To yau za mu yi muku bayani ne akan cutar ciwon siga rukuni na biyu. To alal misali, wannan shine kamar tumbinmu, wannan ita ce matsarmama wacce muke kira da pancreas, wannan kuma shine kamar ƙaramin hanji, wato small intestine. To a ƙa'ida idan mun ci abinci ta baki, abin da ya danganci kamar dangin su doya, su shinkafa, wanda akwai starch a ciki, zai tafi ne idan mun tauna shi, zai tafi can ƙasa, zai tafi cikinmu, daga nan kuma zai tafi ƙaramin hanji, daga nan kuma sai shiga cikin jini, sai fara zaga. A lokacin an riga an gididdaba shi daga starch ya koma glucose. To ƙa'ida, alal misali a ce wannan ita ce jijiyar jini, sai kuma wannan shine sinadarin glucose ɗin, ga shi nan ya shigo cikin jini. To ba a son ya zamanto ya yi yawa a cikin jini, sabida haka wannan jijiyar jinin ko ina akwai ta, har cikin ita ma kanta wannan matsarmamar. To ita jinin da yake cikin jijiyar jinin da ke cikin wannan ita matsarmamar, idan jinin yana wucewa yana wucewa, to takan iya ji alamun wannan sugan ya yi yawa ta hanyar jinin da ke shiga ta cikin matsarmamar. To sai ya zamanto ta ce to bara, tunda ita ce take da alhakin a rage wannan sugan a cikin jinin da yake zagayawa, to bari ta sauko da wani kamar ɗan aike wanda ake kira da insulin. To alal misali wannan shine kamar ɗan aiken insulin. To shi wannan ɗin ya yake? Yanzu misali a ce wannan su ne kamar ƙwayoyin halittar mu. To shi wannan insulin ɗin idan ya zo, tunda an ce shi ne kamar ɗan saƙo wanda zai jawo a rage wannan yawan sugan da yake zagayawa a cikin jini ya shiga cikin wannan. To shi wannan insulin ɗin yana aiki ne ta idan ya zo zai haɗu da abin da muke kira receptor a jikin wannan ƙwayar halittar. To da ya zo, da ya samu alaƙa da wannan receptor ɗin na jikin ƙwayar halittar, sai ya tura saƙo a cikin ƙwayar halittar, ma'ana a buɗe ƙofa, glucose zai shigo. To da zarar ya mannu, sai ka ga an buɗe ƙofa. To ana buɗe ƙofa, kafin ka ce meye, glucose sai ka ga ya shiga cikin ƙwayar halitta. Sai ga glucose ɗin duk sun shigo cikin ƙwayoyin halitta. To a nan ne dama ake da za a yi amfani da su a samar da kuzari wanda za a yi abubuwa na yau da kullum a cikin abu mai rai. To idan aka samu shi wannan insulin ɗin idan ya zo gurin receptor ɗin, ba sa samun alaƙantuwa da juna, baya mannuwa da shi, balantana ya tura saƙon da za a zo a buɗe ƙofa glucose ya shiga cikin wannan ƙwayar halittar da za a amfani da glucose ɗin a fitar da kuzari. To sai ya zamanto ƙofar ba ta buɗuwa. Tunda insulin ɗin ko ma an zubo shi daga matsarmamar ya shigo cikin jini ya zo wajen ƙwayar halitta, in ya je wannan receptor ɗin ba zai karɓe shi ba, saboda haka ba za a buɗe ƙofa ba, saboda haka ƙofa ta rufe. Gashi kuma mun ci gaba da cin abincin. To kafin ka ce me, sai ka ga glucose ɗin sun yi yawa a cikin jini, sun yi yawa a cikin jini, sun yi yawa a cikin jini. To wannan yawan da suke shi ne abin da muke kira hyperglycemia. Kuma yawanci wannan hyperglycemia ɗin ita ce za ta jawo abubuwan su ciwon kai, su dai duk wani abin da mai ciwon siga nau'i na biyu yake fama da shi. Idan kana so ka samu wasu ire-iren wannan bidiyo ɗin na kiwon lafiya, za ka iya zuwa website ɗinmu na www.drkamalmb.com. Mun gode.